أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. A ‘yan uwa, wani abin takaici ne da na gani a shi yasa na ce za mu ɗan yi takaitaccen bayani. A ‘yan uwa musulmi, wata zazzafan raddi ce ga Jalo Jalingo, wanda babu imani tare da shi, wanda kuma babu tausayi. Shi tausayi, ko ba mutum musulmi ba ne, Allah yakan sanya tausayi da jin kai a cikin zuciyarsa, amma shi kowanne babu. Kuma wannan duka ba wani abu ba ne, iya rashin imani ne da rashin tsoron Allah. Kowaye a Nijeriya daga ranar Juma'a zuwa yau, musulmai da kiristoci da kafirai da pagan, duk ba wanda hankalinsa bai tashi ba. Amma Jalo Jalingo, abun shi daɗi ya ji. Gashi abin da yake cewa abin takaici ne ga duk wanda ya nuna jin tausayin yaran zanga-zanga da aka kama. To, da na gani, ni ba na bin maganan 'yan social media, sai na je in nemo asalin magana. Sai na je pejinsa, na ɗauka ko bidiyo ne, sai na ga an rubuta, ya rubuta da hannunsa wannan maganganu. A farko dai Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Walaqad wasaina allazina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah." Hakika mun yi wa waɗanda muka baiwa littafi a gabaninku wasici, wa iyyakum, da ku, an ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Wannan shine wasicin da Allah ya yi wa mutanen farko da mutanen ƙarshe duka, shine a ji tsoron Allah. Ka ajiye kunganci, ka ajiye wannan mummunan zuciya da akida taka, ka ji tsoron Allah. Ko dabba idan aka yi masa haka a musulunci, ya kamata ka sine wa wanda ya yi wa dabba haka. Dabba wanda Allah ya manzo Allah yana cewa idan za ku yanka su, ku ji tausayin su, ku gyara wuka kafin ku yanka dabba. Karuwa ta Banu Isra'ila ya baiwa kare ruwa, kare Allah ya mata tukwici da aljanna. Kare a kama yara kanana wanda ba su balaga ba, a je a ajiye su wata 3 ba ci ba sha, gashi nan duk jikinsu kasusuwa. Ka fito ka nuna farin cikinka da jin daɗinka akan abin da aka yi wa wannan yaro. Wallahi tallahi ba mai farin ciki da abin da ya faru da yaran nan sai sinanne, sai la'ananne marar albarka. Amma ba abin mamaki ba ne kai Jalo Jalingo in ka fito ka nuna hakan, saboda me? Ka kai iyayen manzon Allah wuta, ka sissine wa Sayyidina Ali. Wannan abin idan ka yi ba abin mamaki ba ne. Allah yana cewa: "Tilka darul akhiratu, tilka darul akhirati naj'aluha lil ladzina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqina." Tilka darul akhiratu, wancan daga gidan lahiran nan mun sanya shi ne ta zamo lillazina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada wal aqibatu lil muttaqina. Lahira ba sanya shi ga masu girman kai ko ga masu neman barna, ba masu aikata barna a doron kasa ba. Wal aqibatu lil muttaqina, kyakkyawan makoma ga masu tsoron Allah ne, ba irin ka ba. Kai ka san daga ganin fuskan wannan mutum, ka san ba mutumin kirki ba ne, wanda zai ɗauki Alkalami da littafi, wai shi a dole sai ya kai iyayen manzon Allah wuta. Saboda haka duk abin da zaka faɗa ba zai ba mu mamaki ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man la yarhamu la yurhamu. Duk wanda ba shi da tausayi, shi ma ba za ji tausayinsa ba, in ji manzon Allah. Ma'ana Allah ma ba zai ji tausayinka ba saboda baka da imani, baka da tausayi. Yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama'i. Manzo Allah yana cewa falaysa minna man lam yuwakkir kabirana wala yarham sagirana. Baya tare da ni, ba ni bashi, mutumin da baya girmama babba, baya jin tausayin yara. Manzo Allah ce ba ni bashi. Yara kanana a kama su, wanda ma shari'ar musulunci ma bai hau kansu ba. Manzo Allah ce an daga alkalamin rubutu akan mutane guda uku. Yaro sai ya balaga kafin Allah ya fara rubuta masa zunubi da laifi. A lahira ba su da hisabi, ba su da iqabi, haka za su tafi aljanna. Amma wayannan ka nuna rashin imani, ka ce wai kai masu jin tausayin su ma abin takaici ne. To ka je ka kashe su mana. Tun da dama zuciyarku kuna kashe mutane ne, zuciyarku na wulakanta mutane ne. Shi yasa kuka kawo Boko Haram, shi yasa kuka kawo duk wani fitina da rigingimu na raba kan al'umma. In banda sinanne la'ananne a duniya ba wanda zai faɗi wannan maganar nan. Bilal zai lailawa ko almajiranka kai ko matanka da 'ya'yanka ba za su yi farin cikin abin da ka faɗa ba. Matanka da 'ya'yanka wallahi ba su faɗi, dan matanka sun san wahalan haihuwa. Shi yasa manzo Allah yake cewa la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Yanzu da 'ya'yanka ne aka kama ba za ka fito ka faɗi wannan magana ba. Yara shekara 14, 13, 11, a ji a hana su ci da sha, su zama korongol, wasu suna suma suna faɗi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa anin nabi sallallahu alaihi wasallam fi sunan Ibn Majah wa ghayruhu, laqad sabata anin nabi sallallahu alaihi wasallam fi sunan Ibn Majah wa ghayruhu min hadisi Anas ibn Malik radiyallahu anhu annahu alayhi salatu wassalam qala inna minan nasi mafatih lil khairi maghaliqa lisharri wa inna minan nasi mafatih lisharri maghaliqa lil khairi fatuba liman ja'alahu Allahu mafatih al khairi ala yadayhi wa wailun liman ja'ala Allahu mafatih sharri ala yadayhi. Wannan shine abin da manzo Allah ya ce. Inna minan nasi, yana daga cikin mutane, inna minan nasi mafatiha lil khairi, akwai cikin mutane su mabudin alkhairi ne. Duk inda alkhairi yake to su ne mukullan mabudin alkhairi. Maghaliqa lisharri, duk kofofin sharri da su ake rufewa, duk kofofin sharri da su ake rufewa, duk kofofin alkhairi da su ake budewa. Wannan kuma Allah ya, wannan su ne wasu mutane a cikin mutane akwai wanda Allah ya zaɓe su, su mabuɗan alkhairi ne, marufar sharri ne. Wa inna minan nasi, har yanzu kuma a cikin mutane, mafatihan lisharri maghalika lil khairi, su kuma inda Allah ya ajiye su, su ne mabuɗin sharri, da su aka buɗe sharri. Duk inda sharri yake a ina, a nan suke. Duk inda bala'i suke a nan suke. Duk inda kafirta musulmi suke a nan suke. Duk inda za a kashe musulmi a nan suke. Mafatihan lisharri maghaliqa lil khairi, duk abin alkhairi to da su ake rufewa, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya zo a cikin sunan Ibn Majah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fatuba fatuba Farin ciki ya tabbata liman ja'alallahu mafatihal khairi ala yadayhi. Farin ciki ya tabbata ga wanda Allah ya sanya mabudin alkhairi tana hannunsa. Wa wailun, kwarin azaba ya tabbata liman ja'alallahu mafatihal sharri ala yadayhi, wanda Allah ya sanya mabudin sharri a hannunsa yake. Allah ya tsinewa duk mutumin da mabudin sharri a hannunsa yake. Duk inda sharri da bala'i da masifa da kafurtawa da mushrikantarwa da raba kan al'umma yake, a nan kuka fi kaurin suna Jalo Jalingo, a nan kuka fi ƙarfi. Duk inda rufe alkhairi yake, a zo a haɗa kai, musulmai guda ɗaya ne, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, a haɗa kai, a yi sallah a masallatai guda ɗaya, a zamanto komai musulmai na kan musulmai ya haɗu ba kwana. Amma duk inda sharri da bala'i da masifa, yanzu don girman Allah musulmi ya zai fito ya faɗi wannan magana? Musulmi ya ce wai abin takaici ne mutum ya nuna tausayinsa ga wayannan yaran da aka kama a filin zanga-zanga. Kai, Allah ya sine wa marar imani. Wani irin sinuwa ne yake bin ku? Duk ko da yake Allah yana nuna wa duniya ne ku waye. Wannan shine Allah yana nuna wa duniya ne ku sinannu ne, ku la'anannu ne. Gashi nan abin da manzo Allah ya ce, wa wailun liman ja'ala Allahu mafatiha sharri ala yadayhi. Allah ya tsinewa duk mutumin da Allah ya sanya masa mabudin sharri a hannunsa yake. Ɗan uwa, na je na yi kofiyin din abin da ya faɗa da bakinsa, abin da ya ɗauka alkalami ya rubuta, kamar yadda ya ɗauki alkalami ga abin da ya faɗa. Gashi nan maku gani a pejinsa, na je na yi abin nan. Gashi nan kuna gani, Ibrahim Jalingo, Ibrahim Jalo Jalingo, gashi nan, gashi nan, ga hotonsa, ga hotonsa, ga sunansa, gashi nan kuma abin da ya rubuta ana kallo, duk da ko za ku kalle shi a daidai ne a juye yake a wajena. Gashi nan abin da yake cewa: babu mai ikon hargisa mana kasa, babu mai ikon hargisa mana kasa, babu mutumin da yake da ikon hargisa mana kasa a shari'ance saboda gwamnati ta cire tallafin man fetur, ko saboda hauhawar farashin kayayyaki, ko saboda tsadar rayuwa, ko saboda ba ɗan arewa ba ne yake yin mulki, ko saboda ba yanda yake so ba ne yake yin mulki, ko saboda hauhawar jahilcinsa a fuskar addini. Bari mai ta'aliki a nan. Ya ce ba mutumin da yake da ikon hargisa mana kasa to a shari'ance saboda gwamnati ta cire tallafin man fetur a kasan nan. Ba shi kaɗai ba ne, ba Bola Tinubu ba ne shi kaɗai ya cire tallafi, ya ce zai shi ne ma ya cire tallafin ba a yi masa bori ba. Akwai mutane da yawa wanda suka yi nufi ma kawai suka ce za su cire tallafin mai a kasan nan, sai da aka yi barbaɗin bala'i. Shi kuma da ya cire ma ba wanda ya musa masa, ana gani cewa wannan abin ci gaba ne. Duka an yi masa kyakkyawan zato. Da aka fada wa bala'i ne aka ga cewa wannan dalilin da ya sa aka fada masifa, to dalilin cire wannan ne, to ya mai da shi. Amma wasu shugabanni kasa da suka yi niyan za su cire ma, borin da aka yi musu a kasan nan ba karimi ba ne. In kai jahili ne, kai dabba ne, mu mun san abin da yake faruwa a kasa.
Ba gwamnatin da bai yi niyan zai cire tallafin mai ba. Ba kai wasu karin mai ma da suka ce za su ya gagare su. To mu je mu. To saboda ta cire tallafin man fetur ko saboda hauhawar farashin kayayyaki. Wannan kuma a duniyance kai ne dolo a duniyance, duk duniya. In aka yi rayuwa ta yi tsada, America, Ingila, China, duk duniya. Idan rayuwa ta yi tsanani suna fitowa su yi zanga-zanga, su nuna rashin jin daɗinsu. Akwai wanda sun hambarar da gwamnatinsu, akwai wanda sun nuna rashin jin daɗinsu, an ba su haƙuri an gyara. Kuma gwamnatin da take Nigeria wanda ya ɗaura Bola Ahmed Tinubu, wannan dokan da ta sashi shi ya tabbatar dokan kasa ne. In aka yi muku ba daidai ba, ku fito ku yi zanga-zanga, dokan kasa ne. A gurguje mu tafi. Ko saboda ba ɗan arewa ba ne yake yin mulki. Kaga yanzu maganganunka na neman tada husuma ne. Mun a arewa ne aka zabi Bola Ahmed Tinubu, a Lagos bai ci zaɓe ba. Da kikin banza da wofi. A Lagos Bola Ahmed Tinubu bai ci zaɓe ba. A garinsa bai ci zaɓe ba. A kudu bai ci zaɓe ba. Peter Obi ma ya fi shi kuri'a a Lagos. Saboda haka mun san shi dama ba ɗan arewa ne, a ɗan 'yan arewan su suka zaɓe shi. Kawai saboda ku cika tumbinku abun duniya. Kawai don a baku abun duniya, ku zo kuna karairai. Yau ne a Nigeria suke mutanen arewa suke zaɓen kai ko Obasanjo mutanen arewa ne suka zaɓe shi. Ko Obasanjo mutanen arewa ne suka zaɓe shi. Ba wani dan kudun da ya isa ya ci zaɓe ya zama shugaban kasa ba tare da kuriyan 'yan arewa ba. Goodluck mutanen arewa ne suka zaɓe shi. Kuma ka je a gaya maka zaɓen da aka yi, kuri'a nawa ya samu a arewa, kuri'a nawa ya samu a kudu, kuri'a nawa ya samu a garin da aka haife shi, kuri'a nawa ya samu a Kano, inda aka kama yaran da kake cewa wai ba dan ba ko wai saboda shi ba dan arewa ba ne. Wani irin dakikanci ne Dr. Jalo kake da shi? Kawai saboda a baku abun duniya? Kun ajiye tumbi, hammazin masha'in binami, manna'in lil khairi mu'tadin asim, utulin ba da zalika zani. Wannan shine siffar ku da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani. Mu je a gurguje. Kaga wannan duka neman husuma ne da neman tada zaune sai ba maganan alkhairi a cikin bakinsa. Shi yasa muka kawo wannan hadisi na Ibn Majah da manzo Allah yake cewa akwai a cikin mutane wanda mabudin sharri a hannunsu suke. Ko saboda ba dan arewa ba ne yake yin mulki, ko saboda ba wanda yake so ba ne yake yin mulki. Ai ba mu so su ba, ba bindiga suka sa mana muka zaɓe su. Saboda mun so su, mun yi musu kyakkyawan zato, shi yasa aka fito a arewa aka jefa musu kuriya. Amma yau ga sakamakon da Tinubu yake mana a arewa. An hana mu wuta, an hana mu ci da sha, rayuwa kullum yana tabargajewa. Karshe a kama yara kanana wanda ba su balaga ba a musulunce ko a dokar kasa ko a kafirci ko a kiristaniti, babu inda aka ce a hukunta wayannan yara. Yaran nan iya ma in an kama su akwai hukuncin da za a yi musu, a yi musu bulala, a ce to maza kar ku sake irin wannan, maza ku tafi gidanku. Wannan shine iyakaci abin da ya kamata a yi musu. Ba a je a riƙe su ko kwana ɗaya ba, balle a riƙe su wata 3, a kashe su da yunwa. Sannan ka fito ka goyi bayan wayannan azzaliman da suka nuna wayannan zalunci. Munafikan Allah, Allah subhanahu wata'ala. Me za a yi da izala? Sinannun mutane, la'anannu marar albarka. Duk inda fitina da bala'i yake a nan kuke. Ko saboda hauhawar jahilcinsa a fiskar addini, masu rinjaye cikin 'yan Nijeriya suna da ikon kawar da mulkin APC a zaɓen 2027 kamar yadda suka taba kawar da mulkin PDP a 2015. Wannan kuma ba wani abu ba ne saboda a irin wannan tsarin mulkin da wannan kasa tamu take ciki. Ai wannan kuma ba kai zaka gaya mana ba. Ba kai zaka gaya mana ba. Ba kai zaka gaya wa Arewa ba. Wannan zaɓe ita za ta nuna kanta in 2027 din yayi, amma ba inda a dokar kasa ko a islamically a musguna muku ko a cuce ku a ce wai ku yi shiru ku zauna sai an je 2027. Wannan kuma babu shi a doka. In akwai a doka ka gaya mana. A ce wai sai dai kowa ya yi shiru ya zauna, kuma ko kar kowa ya yi magana, a kashe mu, a kashe mu da yunwa, a hana mu komai, kowa ya yi shiru ya zauna. In haka ne, me yasa sarakuna da suka je suka taru da gwamnoni suka je baka hana su ba, ku ci a'a kowa ya je ya zauna, a ce sai 2027 a canja zaɓe? Me yasa baka gaya musu ba? Amma gashi sarakunan Nigeria kaf na arewa sun haɗu, gwamnoni kaf sun haɗu, sun je sun sami Bola Tinubu, sun gaya masa halin da arewa take ciki. To ai sai ka ce musu a'a, wani abin da kuka yi haramun ne, ku zauna sai 2027 a canja zaɓe. Wannan in banda kai dakiki ne, wa ya taba yin haka? Kawai dan saboda ka zama shugaban kasa ko ka zama gwamna, kana yin abin da ba daidai ba, ba za a fito a gaya maka ba? Me Allah ya gaya wa manzon Allah, shugaban halitta? Walau kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah. Manzon Allah ba shugaban halitta wanda ana yi masa wahayi, manzon Allah ya ce to ya dinga shawartar su, ya dinga shawara da sahabbansa. To wai Bola Tinubu kuma zai yi wa mutane abun da ba daidai ba, ba za a iya kawai a baki a fito ya ce wannan abu kaza ba daidai ba ne, ko kuma a fito a rubuta a takarda abun da ake ba daidai ba ne, a fito a yi zanga-zangar lumana? A ina wani duniya aka hana? Kai, Allah ya sine muku albarka, sinan nula a nan marar mutunci, marar albarka. To ku ji abu na ƙarshe. Muna kara nana ta cewa sam ba daidai na a samu wasu sakararru cikin samari su karya doka da oda su wulaƙanta ramzin kasa. Kaje yanzu ya sinewa samarin Nigeria, ya kira su sakarai. Me dalili? An kashe su da yunwa, an bar su da wahala, an bar su da tsadar rayuwa, an hana su makaranta. Fitowar da suka yi suka nemi 'yancinsu, sun zama sakarai, sun zama sakarai a wajen Dr. Jalingo. Muna kara nanata cewa sam ba daidai ne a samu wasu sakararru, kaji ba, wasu sakararru cikin samari su karya doka da oda su wulaƙanta ramzin kasa. Ramzin kasa na banza da wafi, a kashe ka da yunwa, a hana ka makaranta, ana kama yara, a shiga da jeji, ana ciniki da su. 'Yan sanda ba su iya sun je sun kama su Turji ba, sai wayannan yara kanana mutum 10 masu shekara 13, 14, 11 su suka iya kamawa a Nigeria. Alkali ya dubi yaran nan ya ce belin ɗinsu naira miliyan 10. Ai ya kamata Nigeria ne ta biya yaran nan kowane yaro miliyan 10 10 saboda an toye masa hakki. Eh? Ko su lalata dukiyar gwamnati, ko su lalata dukiyar daidaiku, sannan kuma hukuma ta kama su domin hukunta su, sai kuma a samu wasu da za su riƙa cewa abin da suka yi ɗin daidai ne, ko kuwa matakin gwamnati da ta ɗauka a kansu ba daidai ne, ba daidai ba ne. Tabbas wannan al'amari abin takaici ga mahankalta. Yace wai wani abin takaici ne.
Wai gwamnati ta ce za ta ɗauki mataki akan yaran nan, mutane su fito su yi magana, abin takaici ne ga masu hankali. To sannu kai mai hankali, dabba sinannu marasa albarka. Wai me burinku ne a duniyan Allah nan? Kawai dan tuwon duniya, dan kawai a baku motan hawa, shikenan burinku kenan? Ba al'ummanku ne burinku ba, ba gaskiya ne burinku ba. To yanzu kai ka gaya mana a shari'ance da shari'an da ka karanta, a ina Allah ya ce wayannan yaran a je a yi musu wannan azabar? Ko da laifi suka yi, a je a kai su prison. Yaron da bai kai bai balaga ba a kai shi prison, a je a hada su da criminal tsawon wata 3, a hana su ci da sha, su fito suna faɗuwa, suna suma, biskit kawai an ba su, suna kokowa inda ka san ba su taba cin abinci ba saboda yunwa. Wannan duk gashi duniya sun gani. Allah wadaran naka ya lalace, Allah wadaran naka ya lalace. Wallahi tallahi, Jalo Jalingo, kun kawo kasa fitina. Amma kamar yadda farko na faɗa, ba abun mamaki ba ne. Ba irin sinuwa da cin mutunci da ba kai wa Sayyidina Ali ba. Babu. Karshe dai tawada da alkalami ka ɗauka ka rubuta littafi su kutum, a dole da ƙarfin tuwo sai ka kai iyayen manzon Allah a wuta. To saboda yanzu ka fito ka faɗi wannan magana, me za ci da shi? Wannan sinannen mutumin nan ba ya taba ɗaga hannunsa ba sama a wajen tafsiri, ya ce bambanci tsakanin hannunsa da hannun manzon Allah, wa iyazu billahi, ya ce nashi sinanne, ya ce wai nashi baki ne kawai, na manzon Allah fari, ya ce shine bambanci. Wannan shine fa Jalo Jalingo. Hannunsa ya daga a filin wata tafsiri, ya ce bambanci tsakanin hannunsa da hannun manzon Allah, wa iyazu billahi, kawai launi ne, na manzon Allah fari, shi kwa ɗan iska nasa Dr. Jalo Jalingo nashi baki. To in wannan ne bambanci, ina magana wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama? Ina bambanci? Eh? Inna ma yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim faman nakasa fa inna ma yankusu ala nafsi. Kai dan iska, in aka kama hannunka, hannun wa aka kama? An kama hannun banza, sinanne, malalaci. Amma hannun da in an kama, hannun Allah aka kama. Ina hannun da zai bulbula ruwa mutane dubbai su sha, ka ce bambanci tsakanin hannunka da hannun manzon Allah, ka ce kawai launi ne, wannan baki, wannan fari. Saboda haka wayannan shi yasa mabiya, wallahi tallahi, tun kafin dare yayi muku, wayannan sinannu da kuna kallo, wallahi tallahi ba addini ba ne tare da su. Yahudawa ne, kuraye ne da fatan akuya. Wallahi tallahi, kan kafin dare yayi muku, ku fita daga harkan wayannan sinannu la'anannu. Yanzu dai wannan magana tun shekaran jiya da wannan abun ya zauna, ba wani wanda ya fito ya faɗi mummunan mugu magana irin wannan. Saboda haka Allah ya shiga tsakaninmu da wayannan sinannu. Kuma dama su suka kawo, su suka ce Muslim Muslim. Shi wai wayannan duk yanzu suna kare kansu ne fa. Ai kuna so da ba kwa so, ku kuka kawo wa kasa bala'i, saboda ku kuka yi tallan Muslim Muslim, ku kuka yi tallan Muslim Muslim. Ba yadda za ku yi, za ku wanga, ku kuka kawo wa kasa bala'i, shi yasa kuke nema ku kare ta, kuma ba zai karu ba. Yanzu Yahaya Jingir ya fito ya yi magana mana. A wani musulunci ne aka ce a kama yaran nan a ji kai ko na kafirci sai an yaro ya kai shekara 18 tukunnan ya samu yancin kansa? Kuma shari'ar musulunci wani abu ne sananne, shari'a ba ta magana da mutane biyu. In kaji shari'a yana magana, yana magana da akili baligi. Shari'a baya magana da mahaukaci, shari'a baya magana da yaro.
Shi yasa manzo Allah ya ce an daga alkalamin rubutu akan mutane guda uku: yaro hatta sai ya balaga, mahaukaci hatta sai ya warke, mai bacci sai ya farka. Manzon Allah ya fito ya faɗi wannan magana. Ku fito ku ce wai daidai aka yi abin da aka yi wa yaran nan. Saboda haka mun gane abin da manzo Allah ya faɗa shine duka yake tabbata a kanku. Ku sinannu ne, ku la'anannu ne, ku ne almajiran yaran Zulhuwaisara. Yamruquna mina dini kamar yamruqu sahwa anir ramiya. Shi yasa abin yake bayyana fili, kowa wanda Allah zai, man yahdillahu fa huwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu. Albarka. Ɗan uwa musulmi, a nan za mu dakata. سبحانك اللهم وبحمدك، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Allah ka dubi yaran nan da idon rahama. Allah ka sa a sake su nan da Litinin gobe su koma gidajen iyayensu. Ya Allah, ka bi musu kadu. Ya Allah, ka zamanto gatansu dan alfarman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yaran da albarkacinsu ne ma yau a duniya muke ci, saboda rashin laifinsu da sauransu an je an kama su an wulakanta su. Ya Ubangiji, ya Allah, ba su gagare ka ba. Ya Allah, yadda Fir'auna bai gagare ka ba, ba wani dan iskan da zai gagare ka, ya Ubangiji, a duniyan nan. Saboda haka dukkan halittunka ne. Allahumma alayka bihim fa innahum la yu'jizunaka abadan ma dama mulka sarmadan. Allahumma khuz mu'aza aziz muqtadir tarmihim bi hijaratin min sijil. Allahumma khuz mu'aza alqura wa hiya zalimatun adha alimun shadid. اللهم دمرهم كل مدمر، اللهم مزقهم كل ممزق، اللهم ألق بينهم العداوة والبغضاء، اللهم أنزل عليهم البلاء واشغلهم بشاغل أنفسهم عنا، اللهم سلط عليهم كلبا من كلابك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره العظيم. Allah, duk wanda yake da hannu cikin cutar da wannan yara, tattare da wanda suka kama su, da wanda suka ɗauka suka kai su Abuja, da wanda suka je suka ajiye su a prison, da alkalin da ya yanke musu, da duk wanda yake da hannu, ya Allah, ba su fi karfinka ba. Ya Allah, ka nuna ikonka a kansa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.